Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun wannan littafi da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi a kashi na 65, inda mutuwar tsaye Alhaji Ma'azam ya yi, banda bugawa babu abin da ƙirjin shi ke yi, ya yi matuƙar kaɗuwa. Khadija matar shi wacce ya ɗau son duniya ya ɗora mata kuma yake mata kallon 'yar shi, yau ita ke neman ɗan yayar shi Sagir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sagir ya ƙaraso yana nuna wa Alhaji Ma'azzam rigar jallabiyar jikin shi, ya ce, "Uncle, ka gani, garin in guje mata ta biyo bayana ta yaga min rigar, amma duk da haka bata fasa bina ba. Ta ce kai baka da amfani, babu abin da kake iya tsinana mata sai aikin bacci, ita kuma da ƙuruciyarta ba za ta zauna ka maida ta tsohuwa ba. Haka ne yasa ta daɗe tana da tana min tarko." Lamrar ta ce, "Inna lillahi, gaskiya an yi kyan ɗan maciji. Yanzu dama duk wannan salo-salon da kike na nuna munafurci ne. Daman an ce idan mutum ya cika sanyi to ka kiyaye sharrin da zai aikata. Gaskiya Khadija kin ci amanar ƙaunar da Alhaji yake miki, kin kuma yi wa kanki, domin ba na jin za ki sami miji na gari kamar Alhaji a nan gaba. Ki rubuta ki ajiye, ba za ki taɓa samun nagartaccen miji irin Alhaji Ma'azzam ba, domin babu wanda zai nuna mishi ƙauna ta gaskiya kamar Alhaji. Ni na faɗa miki wannan, ki ajiye a zuciyarki." Tun da aka fara wannan abu, banda kuka babu abin da Nana take rizga, kukan da bata taɓa yin irinsa ba a tsawon rayuwata, domin wannan abin da ya faru ya yi wa ƙwaƙwalwarta nauyi, ba za ta iya ɗauka ba. Wai shin anya tana da wani mai ƙaunarta a rayuwa kuwa? Me yasa duk sanda za ta samu wanda yake ƙaunarta da gaskiya sai wani abu ya zo ya gifta mata? Lokacin da ba ta ƙaunar Alhaji Ma'azzam babu abin da ya zo ya gifta a tsakaninsu, sai yanzu da ta fara sabawa da shi har take kiran shi da suna Daddy saboda matsayin da ta bashi. Muryar Alhaji Ma'azzam ce ta dawo da ita duniyar tunanin da ta lula. "Khadija, kin ci amanata, kin yaudare ni, kin kuma ci amanar ƙauna da nake miki. Me yasa Khadija, me yasa kin cuce ni? Baki min adalci ba. Da kin san kina son Sagir da kin gaya min, da na sauwaƙe miki na aura miki shi, domin ko dan son da nake miki Khadija, idan aka cire uwa da uba to ban taɓa son wani abu a rayuwata ba kamar ki ba. Abin akan ki na san ƙaunar da uba da ƴa, domin kallon ƴar ciki na nake miki. Ina ƙaunar ki ji da duk zuciyata, amma kika ci amanar wannan ƙaunar, saboda haka ki je na sake ki." Da mugun gudu Nana ta cafke ƙafafun shi tana faɗin, "Dan girman Allah Daddy, kada ka min haka. Wallahi ni ma ƙaunar uba da ƴa nake maka. Dan Allah kada ka yanke wannan ƙaunar ba tare da ka yi dogon bincike ba. Wallahi Daddy ba zan taɓa cin amanar ka ba. Kada ka manta ka ce tarbiyyar gidanmu ka gani ya sa ka yi sha'awar aurena. Wallahi da in ci amanar iyayena da mijina gara in mutu. Wallahi Daddy iyayena sun min tarbiyya daidai gwargwado. Haka antina ma ta tsaya a kaina da tarbiyyata. Za ta iya sadaukar da farin cikinta saboda ni. Dan Allah Daddy kada ka ba su damar da za su cuce ni. Na watsa musu ƙasa a ido." Ta ƙarasa maganar tana kuka mai tsuma zuciya. Alhaji Ma'azzam ya ce, "Me ya kawo ka ɗakinta?" Sagir ya kama kama-kaman cewa da yake ban kwanta da wuri ba sai kusan 2 saura, har sai na zan kashe wayata in kwanta sai na ga kiranta ya shigo. Abin ya bani mamaki, da har ba zan ɗaga ba sai kuma kiran ya sake shigowa. Haka ne ya sa na ɗaga. Ina ɗagawa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Dan Allah Sagir ka taimaka min, cikina ne yake ciwo tun safe, na rasa yadda zan yi, gashi Alhaji ba a ɗakina yake ba." Cikin rashin fahimta na ce, "To yanzu ya kike so a yi?" Sai ta ce min dan Allah in mata maza na zo, in ba haka ba za ta iya rasa ranta. Na ce, "To me yasa ba za ta kira ka ba?" Sai ta ce da ni ai ta kira wayarka ta ji a kashe. Na ce ta kira Anty Lamrat mana. Sai ta ce in daina yi mata magana Anty Lamrat domin ko sunanta Bata sani bata san ta ji an kira. Bata son ta ji an kira. Zan saka maganar kenan na ji numfashinta yana ƙoƙarin ɗaukewa. Haka ne ya sa na zabura na fito domin kai mata agaji, kuma abin mamaki ƙofar ɗakin nata a buɗe na same shi. Hakan kuwa ya bani mamaki. Ina ƙarasawa ta taso za ta rungumo ni. Shine na yi saurin ja da baya har Allah ya kawo ka. Wata zufa ce ta shiga ketowa Alhaji Mu'azzam domin ya kaɗu matuƙar kaɗuwa. Gaskiya idan haka ne Khadija ta ci amanar shi. Lamrat kuma sai jera salati take tana Allah ya wadaran naka ya lalace. Nana tana kuka tana wallahi sharri Sagir ya yi mata. Dan Allah Daddy ka tsaya ka yi bincike, kada ka zo kana da ka sani daga baya. Kada ka yanke hukuncin cikin fushi. Tsawa Alhaji Mu'azzam ya daka mata ya ce babu da na sani da ya wuce kuskuren auren ƙaramar yarinya wacce ba za ta iya riƙe amanar aure ba. Na yi da na sanin ɗan da na ɗauka na baki, na ɗauki yadda da na ɗauka na baki, na ɗauki ƙauna yarda duk na miki, amma kika watsar, kika watsar. Allah ya isa tsakanina da ke Khadija. Wani juwana na ta ji tana ƙoƙarin ɗauke ta, haka ne ya sa ta zauna a bakin gado kanta na juyawa. Alhaji Mu'azzam ya ce na tsinke igiyar aurena da ke tsakaninmu har iya biyu, ma'ana na saki ki saki biyu Khadija. Wani tsalle Hajiya Lamrat ta yi ta ce haba Alhaji, duk da irin wannan cin amanar da ta yi maka ai ya kamata ka ce saki uku ba wai saki biyu ba. Saki biyu ai ana sa ran dawowa kenan. Cikin raunin murya Sagir ya ce uncle ka yi kuskure, wallahi da baka sake ta ba da na san sakinta za ka yi da na rufa mata asiri tunda har da ƙuruciya. Lamrat ta ce dalla rufa mana baki, kai me ka sani game da cin amana da har za ka ce da ba a sake ta ba. Wani mugun kallo Sagir ya watsa mata ya yi ficewar shi daga fat ɗin. Tunda Alhaji Mu'azzam ya furta kalmar sakin nan jikin shi ke rawa. Gashi kalaman Sagir sun ƙara saka shi cikin nadama. Zubewa ya yi a kan kafet ɗin bedroom yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana kuwa tamkar mutum mutumi ta zama, sai bin su take da ido wanda ya ƙi tsayawa da hawaye. Kukan kuwa ɗaukewa ya yi sai ruwan hawaye. Tana son shiga toilet amma domin ɗauro alwala, amma ƙafafunta ba za su iya ɗauka ta ba. Ganin Alhaji ya yi zaman dirshan ya sa Lamrat ita ma ta zauna domin gudun kada ta ci ta fita Alhaji ya ce ya mai da Nana. Haka ne ya sa ta zauna domin sake yi mishi famfo. A haka har aka yi kiran assalatu dukkansu babu wanda ya rintsa. Har sannan Nana tana zaune kamar mutum mutumi. Lamrat ta ce Alhaji ka tashi mu je mu yi sahur kada lokaci ya ƙure. Bai amsa mata ba ya ci gaba da zaman shi. Lamrat ta ce Alhaji kada tunanin abin da yarinyar nan ta yi maka ya sa ciwon hawan jininka ya tashi. Ka sama wa kanka lafiya. Baya son tuno ko maganar, haka ne ya sa ya miƙe jiki ba ƙwari ya fita. Sai da Lamrat ta tabbatar ya fita sannan ta matso kusa da Nana ta ce wannan kaɗan ne daga cikin makircin Lamrat. Tunda kika ce iyayenki sun fi nawa daraja, baki ji kunya ta ba kika kira sunana tsirara sannan kika ɗauki Alhaji uba salon idan ya mutu a ce ke ce magajiyar shi, to baki ji da kyau ba. Ni ɗin makira ce ta ƙarshe. Don haka yanzu ki tattara ki koma gida. Na yi miki wannan sharrin ne saboda har a wajen iyayenki da 'yan uwanki masu ƙaunarki sai sun yi Allah wadai da abin da kika aikata. Ki mijin aure sai ya gagare ki samu. Khadija na tsani wannan kyawun naki domin shi ne ya ɗauke hankalin Alhaji a kaina. Duk wani mutum idan ya shigo gidan nan muddin ya yi ido huɗu da ke sai ya bi kyan nan naki. Kalli wulaƙanci da baturen nan ya yi min a kanki wanda har kuka sai da na yi a ɓoye. To ki sani ba na mantuwa, duk wanda ya yi min kankara sai na mishi na itace. Yourself ta ja tsaki ta fita. Kash masu dakon mu za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a.
A karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Bebin Bebi wato Jidda Muhammad ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin, to sai a kaɗa mana ƙararrawa. Duk lokacin da irin shirye-shiryenmu suka fito zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.